Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Jama'a, barkanmu da haka. Barkanmu da kasancewa da ABK Smart Tech TV. A yau insha Allah zan nuna muku yadda za ka yi updating ɗin GB WhatsApp naka ya daina expire. Misali, idan already dama ya riga ya expire, baya shiga ma kwata-kwata, zan nuna muku insha Allah yadda za ka yi updating ɗinta ya daina expire. Misali, ko da already ya riga baya shiga, za ka yi updating ɗinta ba tare da ka je ka goge wannan application ɗin ka tura wani sabo ba. Za ka yi updating ɗinta ta dawo normal. Amma dalla idan yana nan zuwa na farko wancan na mai baka na ABK Smart Tech TV, mun neman alfarma ka da ka danna mana subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin sabon sabon shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Mun gode. Yau kai za ka shiga Google Chrome ne. Kana shiga sai ka rubuta GB WhatsApp. Gashi nan GB WhatsApp. Gashi nan a sama. Kana rubuta zai zo maka. Kana zuwa sai ka yi scrolling, sai ka zo nan wajen GB Plus. Kana shiga zai zo maka. Yau kana shiga zai zo maka wannan page ɗin, sai ka yi scrolling, sai ka zo nan, sai ka danna download. Ka danna download, zai zo maka nan. Zai zo nan, sai ka yi scrolling, sai ka zo nan download application now, sai ka danna. Zai zo, sai ka ƙara yin scrolling. Kana yin scrolling sai ka zo nan wurin, sai ka danna download a nan ɗin nan. Kana danna, gashi nan ya fara downloading. Gashi nan ya fara, sai ka je nan ka duba yana yi download. Gashi nan yana tafiya. Yawwa, zaka jira shi yana gama yin downloading, sai ka fita, sai ka je wajen file manager naka, sai ka shiga. Kana shiga sai ka je, yau kana shiga file manager naka, sai ka zo wajen application, sai ka je ka yi installing wannan GB WhatsApp ɗin. In ka yi installing nata, yauwa, yana gama installing sai ka yi back, sai ka zo kan GB naka ɗin da ya yi expire baya shiga, zaka ga ya shiga guarantee ba tare da an samu wani problem ɗin ba. Amma sannan hanya na biyu shine za ka shiga GB ɗin. Kana shiga, yawa, da ka yi installing wannan file app da ke file manager ɗin wanda ka ɗauko ɗin, kana zuwa kana shiga za ka kalla ya shiga, amma da kuma ya expire ba zai iya shiga ba, it's not allowed. But yanzu ka riga ka installing nashi, ka yi renew ɗin datas ɗin wannan WhatsApp ɗin, zai shiga. Sannan hanya ta biyu shine zaka shiga ta WhatsApp naka. Misali, ka yi aiki da ka yi download nashi ya yi sati ɗaya, sati 2, sati 3, ba ka son kuma ya expire, kana wani aiki da shi, sai ka zo nan direct, sai ka shiga nan. Kana shiga sai ka je GB setting. Kana shiga sai zo maka nan update. Gashi nan, kana shiga update sai ka zo update from website, sai ka shiga. Kana shiga sai ka ɗan jira shi, zai buɗe maka nan. Yana buɗe maka nan sai ka yi ƙasa. Kana yin ƙasa sai ka zo nan inda ka rubuta direct download nan, gashi nan mirror link na kuma direct download, sai ka shiga direct download. Kana shiga zai fara counting zuwa 10. Yau idan ya gama counting zuwa 10 zai fara downloading. Zai nuna maka option kai downloading na whether download ko kuma dai zai zo gashi nan, sai ka danna download anyway, sai ka danna shi. Kana danna shi za ka kalla gashi na sama ya fara downloading. Shi ɗin ma zai downloading ne. Bayan ka yi downloading ya sauka, sai ka je ka yi installing nashi, zai ƙara wannan improving wannan data na WhatsApp ɗin, ba zai expire ba, ba zai taɓa yin expire ba in dai kana yin wannan abubuwan, wannan installing ɗin. Fatan da yan fahimta. Dalla danna mana subscribe, sannan danna alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Mun gode muku. Thank you so much.